Shugaban ƙaramar hukumar Kusada tare da sauran magoya bayan jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Kusada sun share tare da wanke garin bayan kammala taron yaƙin neman zaɓen jam'iyyar PDP da ya gudana a garin na Kusada. A ranar Laraba 18 ga watan 1 na shekarar 2023, shugaban ƙaramar hukumar ya jagoranci wanke garin na Kusada domin nuna soyayyarsu ga jam'iyyar APC da kuma mai gidansu Right Honorable Abubakar Yahaya Kusada. Bayan kammala sharar da wankewar, shugaban ƙaramar hukumar Honorable Rabiu Aliyu Kusada tare da sauran magoya bayan Right Honorable Abubakar Yahaya Kusada sun mai da martani ga tsohon sakataren gwamnatin jihar Katsina Dr. Mustapha Muhammad Inuwa bisa kalaman da ya ga Abubakar Yahaya Kusada na saida takardun aiki ga wasu.
Kamar yadda ka faɗi, wani bidiyo ke yawo, sakataren gwamnatin na ambata cewar ana sai da ko kuma duk wanda aka ɗauka aiki ƙofa aka sai da. To, ita siyasa idan ta ɓullo irin wannan, akwai mutane da dama waɗanda suke kan suke buga, sai su makance, sai su kau da kai da cewa su dattijai, su masu haɗi ne, kuma bai kamata ba wasu maganganu suna hitowa daga bakinsu, wanda maganganun nan na ƙarya ne da ƙazafi da ƙage irin na siyasa wanda kowa ya iya. Amma ba mu yi mamaki ba, saboda makahi ne suka zo su yi ma mutane ƙarya, su yi mutane ƙazafi, su kuma zagi mutane kamar yadda suka saba. Saboda haka ban yi mamaki ba dan ya ce ana sai da kuma ina wannan gaɓai ina ƙalubalantar shi, shi kanshi ni ke ƙalubalantar shi, ya kafa kwamiti ya kama mutum 10 wanda aka aishi kuɗinsu aka ba su.
Ɗaya ma wannan.
Saboda haka ina ƙalubalantar shi kuma ina sauraron shi.
Mun zo domin mu gabatar da shara akan abin da ya faru yau a ƙaramar hukumar Kusada na shigowar ɗan takarar jam'iyyar PDP, Sanata Yakubu Lado. Shi yasa muka shirya gangamin yin shara domin mu zo mu kora dattin da suka shigo mu da shi na jam'iyyar PDP. A ce gwamnatin PDP ta mulke mu bana shekara 7 kuma ba mu wata ta dawo. Yadda muka sallame ta, insha Allah mun sallame ta kenan. Wanda makasudin da ya sa muka shirya shara shine mu dai a ƙaramar kuma kusa da jam'iyyar APC muke. Kuma shugabannin mu ƙarƙashin jagorancin Honorable Abubakar Yahaya Kusada, Honorable Gali Garba gidan mutum ɗaya, da Alhaji Rabiu Aliyu mai gidan ruwa, jam'iyyar APC muke yi kuma ita zami.
Sama ƙasa.
Mu share dattin da suka kawo mu a wannan. Kuma da yadda Allah ba za mu ba su dama ba, za mu tashi tsaye mu ga mun yi aiki tukuru don ganin cewa an share wannan dattin da suka
Insha Allah.
Allah ya yarda, Allah ba zai ba su nasara ba.
Goge, mu wanke.
Ina bakin ciki da irin ci gaba da jagoran mu Right Honorable Abubakar Yahaya Kusada yake kawowa a wannan yanki namu na kan
Insha Allah.
Yau da suka zo yaƙin neman zaɓe, ba inda suke tallan ɗan takararsu na gwamna, ba inda suke tallan ɗan takararsu na sanata, ba inda suke tallan ɗan takararsu na state assembly, ba inda suke tallan ɗan takararsu in ba ɗan majalisar tarayya ba Abubakar Yahaya Kusada, dan ganin irin alkaran da ya zo da su. An buge an zo kamfe ɗin gwamna, amma an tsaya ana caccakai ɗan majalisar tarayya mai wakiltar wannan yanki namu mai albarka. Wanda asalin wannan
Sun yi su gama. Sun yi su gama.
Gaba ya gaba na baya sai ɗan mu ne ganin cewa sun kare abin da ke hannunsu insha Allah.
Mun ga wani faifan bidiyo yana yawo ana suka shi mai ku cewa yana sai da ofa.
Eh, wannan maganganu ne siyasa. Shi wanda ya magana, idan da mutane sun san kowa ya shi, ai akwai magana, akwai wanda ke hudin magana a saurare shi. Mutumin kirki ba mutumin banza ba. Siyasa na yi imani al'ummar yankin Kanke Faɗin Gawa za su tattaru, za su maida ma tsohon sakataren gwamnatin jihar Katsina Mustapha Ino martani akan maganganun da ya akan Abubakar Yahaya.
Mu aiki cikin kashi 70 akwai wa'anda ma har yanzu bai taɓa yin tozali da su ba.
Wannan gaskiya ne.
San su ba, 'ya'yan talakawa ne, 'ya'yan masu ƙaramin ƙarfi ne, ba su san shi ba, bai san su ba, amma rabon su ya Kuma cikin hukuncin Ubangiji sun samu rabo, kuma yanzu haka suna ci gaba da ayyukan su a gwamnatin tarayya, wasu ma a gwamnatin jiha.
APC. Gaskiya ne.
Insha Allah. Yanzu haka ma muna tare da wasu sun taho su yi mu benci domin tabbatar cewa wannan sharar da za a yi, an share dattin da Mustapha Inuwa ya zo da shi da ɗan Yakubu Lado. Insha Allah sai mun ɗauki matakin da ya dace akan irin wannan maganganun da aka yi. Allah Insha Allah.
Insha Allah.
A saurara. A wannan firar da muke da ku, Garkuwan Katsina a ƙasar shekara 3, a ƙasar shekara 4, sorry, ya samu akalla sama matasa 439 aikin yi a gwamnati. Wannan kada ya tabbatar ma duniya cewa abinda Mustapha Inuwa ya faɗi ƙarya yake yi, kuma shi kanshi ya ci amana matasan jihar A kamar bayanin da muka yi a baya a taron da muka gabatar, a inda Garkuwa ya samu mutane aiki a jihar Katsina, ya samu mutane da ƙaramar hukuma 20 20 25.
Maci amana ne.
Wannan kada ya isa tabbatar da cewa Garkuwa wakili ne wanda ke wakiltar jihar Katsina, yake wakiltar kan Ingawa, yake wakiltar kuma Najeriya gaba ɗaya.
Gaskiya ne.
Kuma duk wannan abin da Mustapha Inuwa yake faɗi, abin nan wanda ake cewa idan tururuwa ta fara lalacewa ta fara
Gaskiya ne. Kai ma ka tsaya.
Lalacewa ta kai lalacewa, Mustapha Inuwa yanzu yana maida ma Abubakar ya kusa raddi da kuma ƙage da sharri na cewa wai yana sai da appointment. Da yana ni a tunanina a siyasa, idan misali talatin takarar ka zaka yi, ba sai ka yi ma wani sheri ba. Kuma idan ma zaka faɗa, ka faɗa abin da yake wanda yake na gaskiya, inda za ka kalubalance shi, kalubalance da abubuwan da yake na kuskure. Amma duka abin da ya faɗi sharri ne, ƙage ne.